Subscribe, likes, share, comment on our videos and news. Of 24 TV, ta ce masu sauraron mu. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Wannan shine zai ba ku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu.
This is a wonderful job.
Jira jin daɗi.
In ji ɓarawo ga mu a hannun mata. Bismillah, kun ji wani test? Wayyo! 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 Wallahi.
Stop, stop.
Wannan ikon Allah kenan, kun gani da idanunku irin abin da Sadiya Haruna take yi saboda zamani, wai a ce wai mace namiji ne zai ringa yi mata tausa. Ina a madadin tunda mace tausa take so a ce ‘yar uwarta mace ta mata, amma ba wani ƙaton gardi ba namiji a ce ya ringa mata tausa. Wannan lamari babu shakka ya saɓawa shari'a ta Musulunci. Idan tausar take so, ya kamata namiji mace ce za ta mata, amma ba wai namiji ya ringa mata ba. Wannan babu shakka za mu iya cewa zamananci ne, saboda ko a jikinta ita inda ka san namiji ne, inda ka san mace ce ‘yar uwarta take mata. Shi ma kuma saboda rashin kunya da zamani ya zage inda ka san ɗan uwansa namiji yake yi wa tausa. Wannan lamari idan muka duba za mu iya cewa wannan abu sana'arsa ce, inda Turawa suka mayar da mutane irin halayyarsu. Shi yanzu a wajensa wannan ba komai ba ne ba, tunda sana'arsa ce ya taɓa mace ya mata wannan tausa ba wani abu ba ne ba kamar yadda yake yi wa maza. Wai tsabar zamani ma idan za a yi tausar a ce wai sai an yi bidiyo za a yi ta. Babu shakka wannan zamani ne, kusan mu ce yanzu babu abin da yake tafiya a rayuwarmu ta Hausawa illa irin zamani, irin rayuwar da Turawa suke yi. Yawanci ita muke cewa Hausawa za mu kwaikwaya mu ringa yi. To Allah dai ya kyauta. Kar ku manta kuna sauraron wannan bidiyo da kuma sharhin nan daga wannan tasha tamu Gawurtacciya. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel tamu, to ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka.
Sannan ka danna ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labaranmu da bidiyoyinmu a koyaushe.